Alhaji Umar na Mashaya da shi ga munan zaune tare da shi. Akwai su zaune. Daga ciki akwai SA na mai girma gwamna, Alhaji Sahibu Bako Zuguru, shi ma muna tare da shi, tsohon ES. Gabatar da tallafi ne da kuɗi kamar yadda muka ambata ga mutane 600 a ƙaramar hukumar Kalgo. Kuma a tare da mu, kamar yadda muka ambata, kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, wanda tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, a kuma sauran mutane. Kar in cika mu da Alhaji Imam Al-Mustapha mai albarka da addu'a.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا إله إلا
Wanda yake shine Alhaji Altine Ɗan Digi, don ya gabatar da jawabinsa akan wannan taron da za a yi kuma da ake yi a halin yanzu.
Da Kalgo Local Government, tsohon kantoma, jama'a maza da mata, a sati ina son in yi amfani da wannan dama in roƙe ku ku yi hankuri saboda tsaikon da muka yi muku a nan. Kuma ba wani tsaiko na ba, ayyukan mu abu kammala ba. Bisa ga haka, wannan ya yi aiki tukuru kusan wata 2 ana zaƙulo mutane da sun ka cincinta a tallafa ma da wannan tallafi na kuɗi wanda Alhaji Umaru na Mashaya zai yi. Bisa ga haka, muna kira ga al'ummarmu ta Kalgo Local Government su yi koyi da Alhaji Umaru na Mashaya, su ma su samu wannan garaɓasa wanda shi ma zai sama. Don wanda ya ba da tallafi a cikin wannan wata, malamai sun yi bayanai da dama, sun san abin da ake samu a ciki. Don haka muna ma founder na wannan ƙungiya ta Iya Baba fata alheri. Bayan haka, ina yi wa jama'a waɗanda suka zo barka da zuwa, ina kuma fatar kowa ya koma gidansa lahiya. Wannan ba taro na siyasa na ba, don kada mutane su ɗauke shi siyasa. Ba siyasa ta ba, hisbilillahi na Alhaji Umaru na Mashaya ga dama ya yi cikin alherin da Allah ya bashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, shugaban kwamitin wannan tallafin, kamar yadda ambata cewa wannan tallafi ne wanda Ibaba Foundation, a shi shugaban Ibaba Foundation ya yi mutane, kuma ya bayyana a cikin jawaban cewa wannan ba tallafi ba ya yi domin ganin cewa ya samu garabasar da ake samu a cikin wannan watan. Saboda haka Allah shi biya shi da aljanna akan wannan tallafin da ya abinda muke da shi a gaba shi ne jawabin mai ƙasa ko kuma in ce uban ƙasa, wanda wakilin uban ƙasa zai gabatar yanzu, Alhaji Yusuf Aliyu.
Mai girma rana domin mu shaida mu gani irin gudunmuwar da ɗan uwanmu, masoyinmu, amininmu ya taimaka da mata. Allah Ubangiji ya taimake mu. Ba shakka a matsayin ɗan galadima, kamata ɗan galadima na, amma saboda wasu uzuri wanda bai samu damar zuwa ba, ya umarce ni in zo a madadinsa domin a fahimci wannan abun a yi gaba da nan. Kuma ga shi ai yanzu Taimaka ma jama'a ba. Idan ka ce za a ya ishe ka kafin taimakawa, ba za ka yi ba. Shi da ba da wannan ba ya ishe shi ba ne, amma zuciya ce. Ya yi ƙoƙari, ya san wasu mutane na buƙata. Dalilin haka shi ma taimaka musu, Allah ya taimake shi. Da ƙarshe jama'a, muna fatan wannan abu za a yi shi lafiya, a ƙare lafiya. Sannan duka mutanen gari da ƙauyuka da tushen gundumar Jibi, jama'a a yi koyi da wannan bawan Allah. Ba yau ya fara ba ko ba shi ne ƙarshe ba. Saboda haka jama'a a yi koyi shi. In ka taimaki naka, Allah ya taimake ka. Allah Ubangiji Allah ya taimaka. Allah mai da kowa gidansa lafiya kalau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A jawabi kenan na Alhaji Shehu Aliyu ya gabatar.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wani abu kaɗan dangane da abin da shafi wannan. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ku taimaka game da da'a ga Allah, amma kada ku taimaka game da ƙetare iyaka. Sadaka tana da muhimmanci ƙwarai, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani. Sadaka tana tunkuɗe abubuwa na bala'o'i da yawa. Wata rana Annabi Sulaiman alaihi salam wa sanat akwai wata kurciya wanda ka kwai gidan wani, ko da yake ta kwai sai da wulan da yake. Sai dai aka kira mai kamo ɗiyanta, sai aka ce don Allah ya bar kamo ɗiyanta. Annabi Sulaiman ya ce kar ka sake kamo ɗiyanta.
Shi shugaban kwamitin a zai yi inda za a fara baiwa waɗanda suka aka rubuta ko kuma waɗanda suke cikin jadawalin waɗanda za su karɓi wannan tallafin.
Ba da naira 10,000 ga kowane bawan Allah. Za mu fara daga Zuguru. Zuguru. Mutanen Zuguru. Sau.
Wata Ramadana domin ki samu abin da ki tattala ma kanki da yaranki, sannan da duka wata duka. Ƙarƙashin gidauniyar Ige Baba Foundation, wanda Alhaji Umar Namsha ke jagoranta. Ga 10,000 an ka baki fi sabilillah. Allah sa masa albarka. Masha Allah. Amin.
Kulu ba ku gefe.
Kulu. Ba ka baki ne?
Kai.
Hajiya Kulu.
Ga ta nan.
Malama Kulu. Na miki murna.
Ga ta nan, na miki Kulu. Ga ta nan. Yawai sauri.
Ok, ke ma Kulu aka yanki? To wakata. Malama Kulu, ga alheri ke samu na kuɗi 10,000 an ka baki sadaka. Albarkacin wannan wata da muke ciki na Ramadana. Ƙarƙashin jagorancin wata gidauniya ta Ige Baba Foundation, wanda Alhaji Umar na Mashaya ke jagoranta. Shi ya yi nazari ya ce ya kamata ya tallafa ma ire-irenku masu rauni domin su ji sauƙin al'amuran sallah ga za a yi in Allah su ko lokaci. Don haka Allah ya sa a dace.
Ranka ne, salamu alaikum.
Mun gode ko. Sauka.
Sarkin tasha. Kulu Sani sarkin tasha.
Kulu Sani sarkin tasha.
Wani gari?
Zuguru.
Mun gode ƙwarai.
Sai 'Yar Bello Garba Gebe, 'Yar Bello Garba Gebe,
Rike ƙwarai.
'Yar Bello Garba Gebe.
Kulu a bar shi.
Muna godiya.
Kulu a bar shi.
Masha Allah. Amin sun.
'Yar Kudu Umaru.
In ba a bar shi. Ke ta? To masha Allah. Allah ji kan a bar shi.
'Yar Kudu Umaru. An bata?
'Yar Kulu Umaru.
'Yar Kudu Umaru.
'Yar Kudu. Ga ta nan. Wanda an ba ta yi.
Allah kyauta.
Kulu mai rago.
Kulu mai rago.
Kulu mai rogo.
Kulu mai rogo.
Ga sadaka. Masha Allah.
'Yar Safiya Muhammadu.
Sana.
'Yar Safiya.
Allah taimaka. Sadaka ta.
Muhammadu. Hajo Abai.
To, amin. Ai ta addu'a ke ji? Allah saka da kai.
Ga ta nan.
Shi kenan.
Ibrahim Noma Kwini.
Malam Ibrahim.
Sai ka duba haka.
Shi ne. Daga sadaka.
Ke yi godiya.
Masha Allah.
Ga Dariya Magarza, sarki zai zauna.
Kuka.
Kuka.
Wakilin uban ƙasa.
Wannan tallafi ne ba a da taimaka
Sami'atu Ɗanladi. Sami'atu Ɗanladi. Mai zuma.
Malama, wannan tallafi ne Alhaji Umaru ya taimaka muku saboda Allah. Za ku yi amfani da
Abubakar Bagudu Magarza. Abubakar Bagudu Magarza.
Abubakar Bagudu.
Abubakar Labaran Fili. Abubakar Labaran Fili. Wanda bai kuka ne. Ba ka san sunanka ba. Me sunanka? Abubakar Labaran. Abubakar Labaran Fili. Abubakar Bagudu Magarza. Na kuka zaɓe. Alhaji Gaya Magare. Magare, Alhaji Gaya Magare.
Alhaji Gayya Magare.
Zayyanu Umaru Gyan.
Zayyanu Umaru. Dibo ɗansa.
Ahmad Umaru.
Tahi.
Kura Tudu na Kura. Kura Tudu.
Bismillah.
Abubakar Bawa.
Abubakar Bawa.
Bawan Zam. Bawan Zam. Malam Abubakar Hirishi.
Malam Abubakar Firishi.
Ciyaman, ana magana.
Abdullahi Ɗan Kawu.
Dan hito, diba. Dan hito, dan hito.
Kai can.
Jama'a, kamar da kuke iya gani, wannan tallafi ne na sadaka wanda Ige Baba Foundation ta tallafa wa mutanen ƙasa Kandila Local Government baki ɗaya. A nan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya saka ma wannan foundation da alheri. Don haka, Abdullahi Ɗan Kawu, ga tallafin da aka ce a baka, kuma kai amfani da
Ka shige,
Bakus.
Bakos. Alhaji Bala. Alhaji Bala. Sani Yaro.
Ina Alhaji Bala?
Alhaji Bala.
Ina Sani Yaro?
Bismillah.
Muhammadu FDD. Malam Umaru Dokke.
Bayan.
Kudu Mamu. Kudu Mamu.
Kudu Mamu.
A'a, jaye dai. Jaye dai.
Kwamiti wa santa, cikin 'yan kwamiti wa santa.
Muhammadu Jika.
A cikin 'yan kwamiti wa ya san shi, wa ya san shi?
Ahmad Sambo Baganda.
'Yan kwamiti aka ba.
Garba Bagudu. Garba Bagudu. Garba Bagudu. Ga Garba Bagudu. Garba Bagudu.
Sai an sauka ƙasa.
Sunana Aisha.
Daga wani gunduma?
Daga Bangana.
Na'am. To, me za ki ce game da wannan tallafi na kuɗi na sadaka da aka
Wallahi mun gode ma Allah, mun gode ma Alhaji Umar na Mashayar. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Kina da niyyar yin wani abu da kuɗin da aka baki
Ina da niyya.
Umar.
In yi sayayyar sallah.
Kuma malama, ya suna?
Hauwa Abdullahi. Bangana.
Wani godiya za ki wa
Mun gode ma Allah, mun gode ma Umar Mashayar. Mun gode, Allah ya ƙara. Allah ya ji ƙan magabata.
Ke wai kina da wani abu da
Eh?
Kuɗi an ka ba mu. Ban yara. Na gode, Allah ya sa albarka.
Me za ki saye da waɗannan kuɗin da aka baki?
Eh?
Akwai abin da za ki saye da kuɗin da aka baki?
To, ban ƙidaya ba.
Akwai abin da za ki saye da su?
A'a, akwai abin da za mu saye kam. Na gode. Allah ya sa.
To, mun gode. Kai ku Abdullahi ka ce wai akwai abin da za su yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Shugaban Ige Baba Foundation, magajin garin Digi, limammai, ce wani da wani ba domin lokaci ya tafi. Da kuma kowa fata ta alkhairi. Mai girma kantoma ya kudurta da kuwa. Allah cikin iko ne uzuri ya tugo an ka ba wani aiki, ya kira ni dama kuma ina nan. Ya ce don Allah in wakilce shi kuma ya faɗi uzurin da ya kama nashi na rashin ganin shi wannan bugire. Amma kuma shi na nan insha Allah tunda muna nan. Alhaƙiƙa shi da kuwa sai matan mai girma gwamna ta wakilta su zuwa wani aiki. To shi a dalilin da ba a gane wurin nan ba. Amma insha Allah rabbi ya wa wannan gidauniya fata ta alkhairi ta Ige Baba Foundation, kuma ya yi mata addu'a Allah shi ƙara ɗaukaka ta, kuma ya ce a faɗa ma jama'a wannan taimako na fi sabilillahi har dai cikin wannan wata, to lada bisa lada ne. Don haka yana wa wannan gidauniya godiya akan wannan al'amari ta turgo da shi na tallafa ma al'umma na Kalgo Local Government baki ɗaya. Hina wa wannan gidauniya fata ta alkhairi, kuma ina fatan Allah ya ƙara daraja ta, kuma Allah ya sa a ci gaba da yi. Ya al'umma musulmi, alhaƙiƙa taimako na da amfani. Sarkin malamai ya yi bayani, shugaban wannan kwamiti ya yi bayani, ni ma zan ɗan tsokaci. Alhaƙiƙa shi taimako bai da kaɗan nan, kuma duk abin da ka basuwa fi sabilillahi to shi an naka. Idan Allah maka cikawa ba ka ganin komi sai abin nan da ka yi fi sabilillahi, shi na zai iske maka, shi na zai amfane ka. Don haka ina kira ga al'ummarmu ta Kalgo Local Government baki ɗaya, ta jihar Kebbi, da cewa a hito a yi koyi da wannan gidauniya domin a cika taimaka ma al'umma. Saboda taimako ba ka samu wani ba sai ka mutu. Idan ka mutu yau, to an rufe fayil naka gaba ɗaya, aikin ka alheri ya ja layi don ba komai da baka da rai. Amma abin nan da ka yi kana da rai, to shi na zai bi ka har cikin kabarinka, kuma zai maka amfani inda amfani ke da daɗi ƙwarai da gaske. Don haka Malam Umaru, jagora na Ige Baba Foundation, muna roƙon Allah ya ƙara maka jagora, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ka, kuma Allah ya ƙara baka ƙarfin gwiwa ci gaba da taimakon da ake yi. Daga ƙarshe, muna wa al'umma gaba ɗaya da sun ka zo nan fata ta alkhairi, da sun ka zo nan lafiya, Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya, kuma abin da an ka samu, Allah shi sa masa albarka, Allah albarkace shi. Muna godiya, Allah shi ƙara asiri, Allah shi mu godewa. Mun gode.
Muna godiya a wakilin shugaban karamar hukumar mulki ta Kalgo, ma'ana kantoma na karamar hukumar mulki ta Kalgo, Alhaji Aliyu Muhammad Digi. Kuma wanda dalilin su ne muka halara wurin nan, wanda kamar yadda muka ji daga bakin shugaban kwamiti da kuma sauran mutane cewa ya gayyaci mutane ne don ya ba su nashi tallafi daga cikin abin da Allah ya huwace masa. Ya kuma yi wannan ne da niyyar tallafa ma jama'a ba don siyasa ba, kamar yadda aka ga shi shugaban taron ko kuma uban taron wanda ya gayyaci mutane wurin nan, Alhaji Umaru na Mashaya Digi, kuma ciyaman na Ige Baba Foundation. Bismillah.
Kuma yadda aka zo lafiya, Allah mai da kowa lafiya. So, akwai abin da ya faru, zai yi abubuwa su ɗan samu ɗan canji. Kwamiti wanda ya wannan Ina roƙon Allah ya saka musu da alheri. Kwamiti ya yi aiki kusan wata 2, amma Allah ya ƙaddari mun tunanin ba da 5,000 5,000 abin bai yi ba. To dole sai an rage wasu. Saboda haka na yanke shawara zan ba da miliyan 6 a ba mutum 600. Kuma na tabbatar da na ba da kuɗi ga kwamiti, kuma ina da tabbacin kwamiti ya gwada min mutane 600 wanda za a ba dubu goma goma. Kuma ina da tabbaci in Allah so babu kwabon wani da zai ɓace, wanda duk ya ga bai samu mutum Allah so bai ciki. Amma a yi haƙuri, wannan aikin da yarda Allah za mu ci gaba da yin shi iya ƙarfi da taimakon Allah. Kuma babu wani ɗan siyasa da ya aiko ni, babu wani mai kuɗi da ya aiko ni, babu wani wanda ya bani kobo don in zo yin wannan taron. Amma dai cikin taimakon da Allah ya mini, na ga ya cincinta in taimaka al'ummar mu su amfana lokacin da muke da rai cikin ɗan sauran kwanukan da suka rage mana na rayuwa. Idan Allah da rahama ya kaddare akwai yawancin rai, ba ni fata a ce sai baɗi zan sake irin wanga taron. Insha Allah ba da daɗewa ba za mu ci gaba da yi iya ƙarfi da taimakon Allah. Mutane, al'umma na cikin damuwa. To mai maganin damuwar nan shine Allah. Banda Allah ba mai yaye mu talaka halin da yake fuskanta. Yan siyasa ba su iya yaye wa wahala, kuma sarakuna ba su iya yaye ta, amma ya koma ga Allah an ka faɗa mishi, shi shi na iya yaye. Ina roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya tausaya muna, ya yaye muna matsalolin da muka fuskanta mu duka. Marigayenmu Allah ya musu gafara. Ainihin mutanen marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Kowa ya ji taron nan ya zo ya san ba maganar fati, ba maganar bambancin addini. Kuma yan agajin Izala tun da sai suna nan, yan agajin Fitiyani tun da sai suna nan, limaman Izala da na ɗariƙa da kowa su irin yaro na liman tawa duk ga su nan. Saboda haka mu fata mu yi wannan abin don Allah, domin Allah shi biya mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yadda kowa zo lahiya Allah mai da shi lahiya. Sai kira na da kwamiti, yana da kyau maganan wani bai nan wance ba ta nan ku ya tara da shi yanzu. Ku bari waɗanda an nan su amshi abin su tukuna kamin ku kai kallon wance ba ta nan wance tana nan. Dole akwai waɗanda ba su nan saboda akwai matan da muka sa waɗanda mazan sun rasu ba su ko gama ta kaba ba. Kaga akwai ire-iren su, akwai tsohi marasa lafiya da sauransu. Amma dai waɗanda suka riga suka zo Allah a kula da su tukuna kamin a koma maganan waɗanda aka tsammani ga lalurori. Ina roƙon Allah ya sa ku yi aikin da cikin nasara, ku ƙare cikin nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shugaban gidauniyar garin Alhaji Umar Mutane a kun ji irin matakan da cewa wannan tallafi ya shiga hannun mutane. Ya bayyana ɓangare wannan zai nuna muku cewa lallai wannan taron ba daga cikin abin da Allah ya huwace masa. Sai abin da ke gaba cikin tsare-tsarenmu wanda ke nan muka zo ƙarshen wannan taron, amma dai masu karɓar tallafi, mutane da suka hannu karɓar tallafi, kwamiti zai tsaya ne ya ci gaba da bayar da tallafi ga mutane. Duk wanda, kamar yadda kuka ji daga bakin shi mai gidauniyar, ya ce duk wanda sunansa ya shigo ciki tabbas hakika kuɗinsa na nan, kuma ya jira za a bashi kuɗinsa. Sai dai mutane su yi haƙuri, duk wanda ya zo karɓa ya tsaya zai samu kuɗinsa insha Allah. Waɗanda suka zo karɓa wani su kuma su dakata nan zuwa gaba kaɗan. Daidai an kammala waɗanda suke nan an rage musu yawa, sannan a fara kula da waɗanda za su karɓa mu wani, wanda dole ne sai an samu wannan. Muna godiya da goyon bayan ku da kuma gudunmuwar shi mai gidauniyar. A yanzu za mu gayyaci Malam Sani Abdullahi Digi, wato limamin masallacin Izala, domin ya rufe muna wannan taron mai albarka da addu'a. Malam.
Kamin addu'a, na so ɗan ce wani abu, ɗan ya yarda. A kamar yadda wakili uban ƙasar da ya magana da kuma SA ya kashe ko na gwamna da kuma wakilin Hukuma na Kalgo Local Government cewa waɗanda Allah ya hore ma su koyi da wannan abin da shi Alhaji Umaru Mashaya ko kuma Igiwa Foundation ya yi. A bisa ga wannan, tsakanin da Allah, akwai waɗanda cikin Kalgo Local Government sun yi ƙarhi ne da yawa. Allah ya ba dukiya mai yawa, kuma akwai talakawa birjik suna nan, an ɗebi yanzu mutum 600, akwai dubu kaza suna nan ƙasa. Bisa ga wannan, Allah duka ya ba kowa da kowa. Su kuma wani shi ko dawo ya ɗebi nashi, wani ya ɗebi 200, wani ya ɗebi 300, wani iya da mutum 1000. Wani in goma shi yawa dai, in ma mutum uku ya a basuwa da jama'a. Amma Allah ya hore ma ka riƙe kai ɗai bai ba. A wakilin ya bayani cewa abin da Allah ka baka, in ka ɗauka basuwa shi na gobe za ka samu. Manzo Allah ya ce da shi wai na hasan dukiyar magaya ta dukiya. Ta dukiyar magada wadda ka mutu ka bari, magada baka da komai cikinta. Wadda a taka, in ji manzon Allah, ko ka ɗauka basuwa. Kuma Allah da kai ne kuma ya tambayi wanda ya ba da taimako fi sabilillahi, ya ba da abu guda, kamar zangarniya ta guda an ka shuka, ai kwara guda ta an ka shuka, kwara bakwai aka shuka, kowane zangarniya bakwai, ko zangarniya bakwai kuma tana da kwara 100. In hakira ya zangarniya guda bakwai, ko ta kwara 100, ya zama daga jama'a 700. Yanzu wannan miliyan 7, miliyan 6, a ga wurin Allah zai juya zuwa 700. Nawa jama'a, nawa kenan? Wannan miliyan 6 Allah zai sa zuwa abin da zuwa ga juyo 700. Kuɗi da masu yawa. Bisa ga wannan, Ubangiji ya saka alkhairi, Allah shi ƙara buɗi, Allah shi ƙara yautawa. Sallu ala karim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Ya Allah, Ubangiji roƙonka, abin ga da wannan abin da wani yayi, Allah ka saka mana alkhairi. Allah ka saka alkhairi. Allah shi ƙara buɗawa. Mutane daban-daban, musamman cikin watan da na azumi bana, an yi rasuwa daban-daban gari da Annabi Adam har zuwa yau da gaba da Allah ka musu rahama. Kuma duniya Allah ka musu kawai imani. Allah ya sa Allah duk wanda zai mana tallafi, Allah ka shi ake da shi yadda ya kamata. Allah ka saka da matsala. Da yake alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Su kuma waɗanda za su karɓar tallafi, muna roƙo don Allah su yi haƙuri kuma su yi a hankali, kamar yadda aka ba mu tabbaci cewa duk wanda yake cikin kai a ba da goyon baya na ganin cewa an yi abin nan cikin tsanaki, kuma insha Allah za a ci gaba. Muna da mutane a nan waɗanda sun san abin da ya kamata na ɓangaren
Tallafin da aka baka.
Assalamu alaikum. Ya sunan malamin? Gashi mun ganka a nan wurin ba da tallafi. Shin ko kana cikin wanda suka samu wannan tallafi?
Insha Allah, na samu 10,000.
Na, to ya ka ji game da wannan tallafi?
Na farin ciki. Wanda na yi abin da na samu wani cikin ƙwarai da gaske.
To wane kira gare ka ko fata zuwa ga sauran masu
To, kiran da nake yi, yadda Allah ya kaddari Umaru ya taimaka mutane, waɗanda su kuma su yi ƙoƙari su koyi kamar yadda Alhaji Umaru Mashaya ya yi. Kuma yadda ya yi muna, Allah ya saka masa alheri.